Yayin da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Kashim Shettima, zai hau jirgin sama domin zuwa jihar Katsina don gudanar da wani bincike kan lamarin da ya faru a jihar na yin garkuwa da aka yi da masu ɗalibai guda 25 mata a jihar, inda zai haɗu da manya-manyan jihar don gudanar da bincike, sannan kuma ya haɗu da iyalan wa'yanda lamarin ya faru da su. In ba ku manta ba dai, a jiya ne kafar sadarwa ta karaɗe da maganar cece-kuce kan yadda aka sace wasu ɗalibai 25 a wata makaranta da ke a jihar Katsina. Tun kafin ɗauke dai wannan ɗalibai 25 da aka yi a makarantar, jihar Katsina na fuskantar barazanar rashin tsaro a jihar. Inda ko da a jiya sabon shugaban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya ziyarci jihar Kebbi da kansa, inda ya umarci sojoji da su yi aiki ba dare ba rana har su san sun kuɓuto da ɗalibai 25 na makarantar GGGCSS Maga wanda aka yi garkuwa da su. Inda kansa shi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya ya ce zai je ziyara ƙasar Afirka ta Kudu, wato Angola, inda a yau kuma muka samu labarin cewa ya fasa ziyarar da zai kai ƙasar Afirka ta Kudu, Angola, domin gudanar da bincike kan lamarin da ya faru da wa'annan ɗalibai. Inda nan take ya tura mataimakinsa Kashim Shettima don zuwa jihar Kebbi don gudanar da bincike kan lamarin, sannan ya tsaya jiran sakamakon abin da ya faru ga wannan ɗalibai. Da fatan Allah kuɓutar da wannan ɗaliban lafiya, amin. Ya ƙara ba ƙasar mu Najeriya zaman lafiya, amin.